Sai na sha'afa.
‘Yan mata, ‘yan mata.
Amarya, amarya. Wani abu na ban sha'awa, Allah Ubangiji ya samu a danshin ku.
Amin.
Kin huta dai. Kin yi auren ki hankalinki a kwance. Biki biyo wa samarin nan 'yan ƙarya da yaudara ba.
Ke dai bari. Abin ba a magana ku saura ku.
Saura mu.
Allah ya kawo na gari.
Amin.
Amin. Bari in je in kawo muku ruwa ku sha.
To shi kenan.
Kai, amarya, amarya. Kina shan sha'aninki, amarya.
Hadda su ruwa?
Allah ya ba mu ita ku.
Amin, karɓi sha.
Mun gode.
Ke ma ga naki.
Har kin aje?
Sha ki sanyaya zuciyarki.
Ni kam sai na ga bayansa.
Ah,
Ai kin san ita wannan akwai shan ruwa kamar raƙumi.
ah, ni kam kaɗan nake sha in bari.
Wallahi to.
To, za mu tafi gida.
Ku ni matsala ta da ku da kun zo za ku tafi, za ku tafi, sai ka ce ana korar ku.
Ah, hmm. Kin san yawanci akan hanya muke zuwa fa.
Kar ki damu, za mu zo mu daɗe sosai.
Yawanci mun ɗan biyo wani wuri ne muke ɗan.
Gaskiya kamata ku zo ku mana.
Wato Fatuma,
Hmm?
akwai wata magana nake so za mu yi da ke.
To ina jin ka.
Saboda ya kamata a ce ki san ra'ayina, in san ra'ayinki.
Gaskiya ne wannan.
A gaskiya a yanda Allah ya kaddara na aure ki, ba burina ba ne ba a cikin 'yan shekaru ƙalilan ki tara zuri'a da za ta zo ki rasa yadda za ki.
A'a, ban fahimce ka ba, me kake nufi ne?
Eh, abin da nake nufi, ina son mu ɗan ba da lokaci, mu ɗan ba da 'yar tazara aƙalla daga nan zuwa shekara 7 ko 10.
Shekara 7? Haba Alhaji, wani irin magana ne wannan? Ni fa a rayuwa ta fa bani da wani buri da ya wuce in sami ƴa ko ɗa da wuri. Kun ka ce shekara 7?
To yanzu ke ra'ayinki zan aje nawa in ɗauna ki, ko kuma ke za ki aje ra'ayinki a ɗaunawa?
A'a, gaskiya ni da ba za ka karya min burina ba.
To ni da ke aga wanda zai karya na wani. Ni da ke aga wanda zai karya na wani. Ana nuna miki hanyoyin da za ki daɗe kina amfana, ke kina neman ki kawo mutane wani abu wanda zai zo ya fitina mutane. Sai ki mu gani. Ana gaya miki ga abin da muke ciki, kina can kina wani tunani daban.
Taɓɗijan, shekara 7 gaskiya ba zai yiwu ba wallahi.
Gidan Alhaji na buƙatar magaji, wurin Alhaji shi ne samun haihuwa. Gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan Alhaji, gidan.
To ni yanzu anti, wani irin mataki zan ɗauka? Tunda dai zama ya riga ya haɗa ni da shi, kawai haƙuri zan yi. Ba yadda zan yi.
A'a. Ki bar shi kenan haka nan?
To yanzu me ya kamata na yi?
Bai kamata a bar shi haka ba. Ya kamata a ɗau mataki.
To wani irin mataki ne wannan? To shi kenan anti, na gode.
Hakan shi ne mafita. A bar shi haka kawai banza?
Ina fatan dai lafiya ko?
Ka fito ne? To,
Ko jikin ne?
a'a.
To, ni zan fita.
To, Allah ya kiyaye.
To ina fatan dai babu wata matsala.
Ba wata matsala.
Sai na dawo.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Yawa, Allah ya sa.
Bismillah, shiga shigo mu je.
Assalamu alaikum.
Shigo.
Ke ce yau a gidan?
Amarsu ta ango, amarsu ta ango.
Kai, amma fa na ji daɗin zuwan ki.
Wayyo Allah.
Yaushe rabon gamo? Dama kina nan?
Can na tsinto miki ita a hanya.
Allah sarki.
Ga ta nan a hanya na tsinto miki ita, amma fa nan dama nan za ta to.
To dama ai mun haɗu da shi a hanya ne zan zo.
Shi ke nan faɗuwa ta zo daidai da zama.
A'a to wallahi.
Kin san komai na Allah ne.
Rabona da ke.
Ƙawata ƙawata kenan. Ke kin ga inda kika yi kyau sai wani fresh kike kina haskawa.
Allah.
Wallahi gaskiya wannan auren ya karɓe ki. A gaskiya mu ma za mu dage mu yi wannan auren.
A gaskiya ya kamata.
A to ba dole ta zama haka ba. Kina gani fa duk irin wannan yawace yawace ni na kulle ta daina yin shi. Ku ne dama da ke da ita in ana sa kiɗa wajen biki ku kuke fara raye-raye.
Ai za a fara zuwa kwanan nan.
Gaskiya ka iya kulle.
Kullen ya isa haka. A yayi kwanan nan zan fara fita, na gaji da kullen haka.
Ki fita ina? A gwanda dai ki ta zaman ki haka, kin ga inda kika yi fresh kika canja
Wallahi kwanan nan. Allah ko sai
A ƙyale ta
ka.
zaman ya fi karɓa ta.
ta fitan ma mana.
Ai ba a ma faɗa.
Kwanan nan in ba dan ma ku da kuke zuwa gidan ba, kura nake so in siyo in ajiye a nan.
Lallai babban magana kura a gidan namu.
Iyo wallahi. To ai ni kin san kin
Kai, kin yi kyau.
A gaskiya mu ma za mu dage mu yi auren.
Yaushe ne ku kuma naku bikin?
Amarya, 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 kin sha ƙanshi.
Ke dai ba kya rabo da zolaya.
Zolayan me, ga kinan kin yi kyau, kin yi fes fes.
Allah ko? Saura naku ai.
Amma kin san mene ƙawata? Ni kam Fatima na ga kin rame kin yi baƙi. Me yake damun ki ne?
Kamar kin sani ƙawata. Abin da nake shirin tambaye ta kenan fa kika riga ni. Dan na ga ta rame ta yi baki. Anya kuwa lafiya? Wa alaikum salam. Na wuni? Na gajiya. To, Fatima, wallahi dama hanya ce ta biyo da mu kuma za mu tafi yanzu.
A'a, har za ku tafi?
To ya daga fitowa kuma duk kun miƙe za ku tafi haka?
A'a wallahi dama hanya ce ta biyo da mu kuma. Mun gode sai an ji. To.
Gidan Alhaji,
Fatima.
gidan Alhaji.
Wai ni idan har baki gaya min damuwarki ba, wa za ki gaya? Mu kaɗai ne fa a gidan nan. Ko kina da wani wanda ya fi ni ne? Tun ɗazu nake tambaye ki me yake damun ki, ki gaya mini. To shikenan. Wato dai ba za ki gaya min ba ko? To ni ma fa zan fushi.
Assalamu alaikum. Sannunku. A'a, yau kana gidan ne?
Eh wallahi ga ta nan tun ɗazu. Nayi ta gaya min abin da yake damunta, ta ƙi ta gaya min abin da yake damunta. Ni kaina ban san me yake damunta ba.
Fatima? A'a, kar ka damu. Tunda dai ga ni nan na zo. Wannan ai matsalar mu ce ta mata. In ka ga mace ta ƙi gaya damuwa to abin ya wuce tunaninka.
To shikenan. Mata kenan.
Kawai ka tashi ka ba mu wuri. In Allah ya yarda za ta gaya min ko ma menene.
To shikenan. To Allah sauƙi.
Za ta gayan komai. Yau kuma da me aka tashi? Sannu.
Wallahi anti, tun da na tashi da safen nan kwata-kwata ba na jin daɗin jikina tun da na tashi wallahi.
To. Matsalan yau daban, na gobe daban, na anjima daban. To ke dai ki ce gwara da na zo. Ba ki ga daɗin maganan nan da na ji ba. Ai gwara jikin ya yi rashin jin daɗi da ya yi jin daɗin. Ai haka ake so.
To, to,
Ai hakan dai ya fi. In kika ga jiki ya soma haka, to da walaƙi. Kar ki ɗaga hankalinki.
to,
Hakan dai ake so.
to anti.
In jikin ya yi rashin jin daɗi, ai mu shine farin cikinmu. Ina dai ba wani ciwo mai tsanani ba ne.
Ba komai.
Amarsu amarsu. A'a.
Kai. Dokta, na gode fa. Allah ya bar zumunci, na gode, Allah ya saka da alheri.
A ba komai, Alhaji.
Sannu, kin ji?
Yanzu ya kamata ta tashi ta je ta ɗan kwanta ta ɗan huta.
To, za ki iya tashi ko?
Wayyo Allah.
Wai me yake faruwa ne?
Ai dole sai na je na auna don a samu tabbas. A samu zahirin abin da yake damunta.
Anyway, ba komai dai kawai. Ba komai. Kai.
Allah ba ta lafiya. Ni zan koma.
To mu je in taka maka. Mu je in raka ka. Dokta, kai nake saurara.
Wannan shine result ɗinku. Kuma ina taya ka farin ciki domin amaryarka ta samu juna biyu. Sai dai mu ce Allah ya sauke ta lafiya. Alhaji, akwai matsala ne? To ni zan koma.
Haka muka yi da ke? Me na gaya maki? To ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba.
A'a, saboda me kana gani ana cewa wannan abu matsala ne?
Wallahi ba zai yi ba.
Gaskiya ni ba zan yi ba.
Wallahi tallahi baki isa ba.
A'a, kan me?
Wallahi baki isa ba.
Gaskiya ni ban yi.
Ina miki magana kina ina miki magana kina tafiya ko?
A'a, kana ganin wannan abin da ake yi cutar da mutane ke, wasu har rasa ransu suke yi a gurin, so kake ji ba in je na rasa raina kenan ko? Saboda baka damu da ni ba ko? To ni ba za a zo min da shi.
Kin ga, barin gaya miki, ba ruwa da ko ki rayu ko ba za ki rayu ba. Ni dai wannan cikin ba na son shi.
Ba haka za ka ce?
To shikenan, mu zuba ni da ke mu gani. Mu zuba ni da ke mu gani. Mu zuba ni da ke mu gani. Kawai auren ba ko ina ba a je ba. Za ki zo za ki fara tara min gida a rasa yadda zan?
Gashi mana.
Na gode, ba zan sha ba.
A'a. Saboda me? Ina baka lemo ba za ka sha ba saboda me?
To in na da dole wai ke me yasa ke neman ki ka tona ƙaramin yaro?
Yanzu a maka lemo ka ce ba za ka sha ba saboda Allah? Dan Allah ka karɓa ka sha.
To in sha zan ban da hannu ne?
To.
Ko larura ce da ni? Masu son sai sun sha wani abu.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu daga ɗan yin wannan abin shikenan zaka dinga fushi da ni? Ba za ma ka ci abin hannuna ba? To dan Allah ka yi haƙuri. Ka sha.
Ɗauka yin ki sha kawai.
Subhanallah, kai dan Allah.
A? Wani abu aka yi?
Kai haƙuri mana ka sha.
Kin faɗa min fa, kin damun. To.
Assalamu alaikum. A'a. Fati? Fatima? Me zan gani?
Anti.
Lafiya?
San da zuwa.
Haba Fatima. Tunanin me kike yi haka?
San da zuwa.
Sannu.
Wallahi dama anti tun ɗazu nake so in ɗauki waya in kira ki, sai gashi Allah ya kawo ki.
To.
Gaskiya ni dai anti na haƙura da cikin nan, kawai zan gaya Alhaji a je a cire. Wani a samu salama, saboda yanzu fa ko abinci na fa baya ci akan maganar cikin nan. Kika yadda ya ɗauki zafi da ni ba sosai.
Ikon Allah. Haba Fati. Shi ne kawai kika zama haka?
Wallahi anti shine wallahi.
A'a, ai ba za ki ɗaga hankalinki ba. Ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda zan ma dokta magana. Dokta zai zo ya duba ki. Ina dai shi ne matsalar.
Shine kawai wallahi.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
In Allah ya yarda zan turo shi.
To shikenan.
In Allah ya yarda za ku rabu lafiya.
To.
Tunda dai shi ne matsalar shi.
Wallahi ko shine matsalar. Assalamu alaikum. Ina kwana? Na gajiya. Dama na zo ne akan maganar zub da cikin nan. Na yadda na amince, na haƙura a zubar da shi.
Kin amince?
Na amince.
To ya haka zaki tsuguna ƙasa ta hau ƙasa wannan sama. Amma alhamdulillah.
To, mun yi magana da Antuma, ta ce za ta gaya dakta, in ya so sai ya zo, tunda kaga shi wancan kun samu matsala da shi.
Shikenan ma ni na ma fi son haka. Kai, amma gaskiya na ji daɗi.
To, amma fa da sharaɗi ɗaya.
Eh.
Sai dai za mu koma kamar yadda muke da, saboda ka san ni yanzu ban son ka dinga fushi da ni.
Fatima kenan. To ai dama can laifin ki ne. Wannan matsalar ce kawai ta gindaya, amma ke kin san ina son ki. Saboda haka kar ki wani samu damuwa, kuma bari in gaya miki. Kin ga wannan faɗar wannan abun ma da kika yi, zan rubuta miki cek na 50,000.
Allah.
A kawai wannan matsalar ce ta zo ta gindaya aka samu matsala.
Salamu alaikum. Alhaji Habib. Salamu alaikum. Na gajiya. Ya gida, aika. Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya, ya gida.
Ya ofis.
Alhamdulillah, alhamdulillah wallahi Alhaji. Madalla.
Ashe kana ma kusa nake ma waya.
Wallahi Alhaji ina kusa, ai da yake na biyo ta kan layin naku. To Allah da ikon shi kuma sai gashi an dace ka kira. Ya Allah ya um, Alhaji na ji dukkanin abubuwan da suka wakana, kuma insha Allahu rabbi zan yi iyakar yi na akan ga na dora ta akan magani.
To alhamdulillah, Allah saka da alheri.
Amin.
Na gode da kyau.
Ai yi wa kai ne, ba komai wannan.
Wala. In ya son wani abu kuma sai dama san ma in zo in sake duba fayil din. Waga abubuwan da suka rage wanda ba a bayar ba da sai a bayar.
To ba damuwa wannan Alhaji, ba damuwa. To na gode fa, na gode. Ni zan koma yawa, a huta lafiya yawa.
Sai ka dawo kenan. Mutan gidan lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Za a gaida su.
Yawa to insha Allah. To madalla.
Dakta mun gode, a gaida ta.
Yawa to za ta je insha Allah. Yawa.
My one.
My dear.
Ka san me yake bani mamaki?
Sai kin faɗa.
Wallahi irin halin Alhaji Habibu. Mutumin nan yana ban mamaki. Saboda sai in ga wasu ma haihuwan nan suke nema ba su samu ba.
Amma shi wai kaga inda ya tsana haihuwa, wai shi baya son haihuwa.
To banda ke da abinki, menene abin mamaki a ciki? Ai wallahi ire-iren su suna nan da yawa. Kar ki so ki ga yadda muke fama da su a asibiti.
To, wato kuna fuskantar irin wa'innan matsaloli.
Haka ne mana.
Ikon Allah. To Allah ya shiryar da su.
Sai mutum wai ya je ya aure, ni abin da yake bani mamaki kuma da zarar Allah ya bashi rabo sai ya zo ya ta neman yanda zai yi a zubar da shi. Ni wannan abin na rasa gane ina suka sa gaba.
Amma haihuwa ai abin so ne. Ni ban ga abin ɓatanci a cikin ta ba. Allah ya shirya, Allah ya shirye su.
Amin dan yare.
Aisha ke.
Na'am Abdul.
Wato a kullum ba ni da wani buri illa na ganna a tare da ke.
Ni ma haka. Ba ni da wani buri wanda ya wuce in ga mun yi aure muna tare.
Karki da nan ba da daɗewa ba insha Allah za mu yi aure da yardar Allah.
Da gaske?
In Allah ya yarda.
Da na fi kowa farin ciki saboda abin da nake fata kenan.
Ai ba ki san wani abu ba. Da tuni ma abban mu sun zo ai. Kawai kuɗi na ne ba su kai ba, sai abban ya ce in bari na ƙarasa karatu, shi da kansa ma zai biya, ba cika min zai ba.
Da gaske? Ya Allah, ya gwada mun wannan rana. Zan yi rawa in yi juyi saboda farin ciki. Da gaske? Yanzu kana abban kai ma wata rana sai ka ji suna abba na. Allah ya gwada mana lokacin.
Ma Aisha, ma Aisha.
Abdul.
Yau da ya gamu a ƙofar gidansa na sayo.
Wallahi ko ina jira ta fito.